A daidai wannan lokaci da wata dambarwa ta taso ta wata yarinya 'yar TikTok da ake kiranta da suna Momee Gombe, wacce wannan yarinya ta fito ta yi wasu ta saki munanan lafuza na zage-zage da cin mutunci da baƙaƙen maganganu zuwa ga mai Brekete Family, wato Ahmad Isa, wato Ordinary President kenan, da shi da shahararren malamin addinin Musulunci kuma wanda yake ƙoƙarin tsayawa takara a jihar Gombe, wato a Sheikh Professor Isa Ali Ibrahim Pantami, wanda wannan baiwa Allah ya ta musu wankin babban bargo na mugun zagi da baƙaƙen maganganu, wanda wannan ya sa masoya Ordinary President, wato Malam Ahmad Isa mai Brekete Family, suka kasa haƙuri, suka kai mata, suka je suka kai ta kotu, suka kai ƙara kotu, aka rubuto, aka bugo takardar sammaci aka tura mata ana neman ta, wanda wannan ya tayarwa da wannan yarinya hankali, ta fito tana ta ba da haƙuri, tana ta ba Ordinary President haƙuri, wanda a yanzu haka uwar gida sakamakon wannan ta fito, uwar gida ta fito ta ja kunnen wannan yarinyar tare jan kunne, zazzafan jan kunne tare da nasiha akan wannan mummunan abu da ta aikata. Insha Allah ku kasance tare da mu a wannan tasha mai albarka ta Albarka TV don jin cikakkun bayanin da uwar gidan ta yi.
Da na ce a nemo min uban arkalla, zan sai da arewacin Najeriya. Yawwa, a saye ta da gwaɓi-gwaɓi uban arkalla. Na sayar maka da arewacin Najeriya, yawwa, kowa ya huta. Saboda komai za ka ji an ce maka a arewacin Najeriya komai ba kyau. Komai za a ce maka, da ɗaliban ciki, da malaman ciki, da jagororin ciki, da iyayenmu, da ƙannenmu, da mu da kama, sai ka je an mana kuɗin goro, aka ce a ce jahilai ne. To ya za mu yi? Gara mu karɓi kuɗinta. Barin dawo kan Ordinary President, wato Ahmed Musa ko da wannan yariyan da suke case da ita, Maryam. Duk da dai ba ma wani case ba ne. A duk lokacin da mutum zai kira ruwa, to ya tabbatar da yana da lemar da zai tara wannan ruwa idan ta tashi masa. Ba za ki zo ki kafa kyamara ki ambaci sunan mutum, ki faɗi maganganu da kike so ba. Ki ce wannan mutumin dole dole daga baya, illa iyaka kin gama zagin shi, saƙonki ya isa, sai ki zo ki ce a ce yayi haƙuri. Wannan ganganci ne, ganganci ne. To idan za ka kira ruwa, ya tabbaci hakika kana da lemar da za ka iya tarewa. Shine maganan gaskiya. Kun ji dalilin da ake zagin arewacin Najeriya kenan. Ƙarami ya zo ya kashe kafe babba, ya ci mutuncinsa, ya masa zagin tsaman nama a tukunya. E, babu wani kima, babu wani daraja. Ita wannan yarinyar haka ta sa Ali Pantami a gaba ta yi masa zagi, ko ba komai ya ci arzikin malanta mana. Shekara nawa ya yi, shekara nawa ya yi yana wa'azi? Shekara nawa yana koyarwa ta addinin Musulunci? Bai kai a ci ya ci wannan arzikin a yi masa ɗagayya ba. Yarinyar na haka ta sa shi a gaba ta ce maƙaryaci ne. Ya fa ba 'yar siyasa ba ne. Idan kin ji 'yan siyasa suna zagin sa, ke a wani matsayi kika zo? Mu dubi girman Allah, mu dubi girman ma'aiki. Haba, shekara nawa yana da awa wannan bawan Allah? Haka kika sa wa idan ki bakin kwalli, kika yi masa zagin tsaman nama a tukunya. Karkarinta a ce ke mace ce, ke mai rauni ce. Iya abin da za a iya cewa kenan. Kun ga wannan followers da muke nema ƙarfi da yaji sai mun kai miliyan 2, miliyan 3, to Allah ya sa dai ba jahannama za su kai mu ba. Kun ga wannan ƙoƙarin yunƙurin neman trending da neman sunan nan akan TikTok, wallahi al'azim Allah ya sa ba hallaka mu zai yi ba. TikTok fa empty kwalba ne aka baka. In ka ga dama ka ɗura giya, in ka ga dama ka ɗura madara, in ka ga dama ka ɗura fetur ko kananzir, duk abin da kake so wallahi ka ɗura, empty kwalba aka yi maka. Ka koma ka je ka duba page ɗinka, Suwa ka ci mutunci, ka san ba akan gaskiya kai magana akan su ba, ka koma ka je ka duba. Mu riƙa gyarawa fa, mu riƙa gyarawa ne. Ko da ana tunanin mutumin nan ya fi ƙarfin yariyar nan, babu wani abu na takaici wanda ka haifa ka girma. Wallahi, wallahi, Ahmed Musa yana da 'ya'ya kamar wannan yariyar Maryam. Bata dubi furfurarsa ba, bata dubi girmansa ba, bata dubi irin daraja da Allah ya bashi ba. Ta yi masa zagin tsaman nama a tukunya. Ƙarƙarinta a ce a zo a yi haƙuri. To ku sani ba, shi ma ɗan adam ne kamar ita, yana iya yin sanyi, yana iya yin zafi. Maganan Allah kenan. Wannan ba daidai ba ne. Shi yasa arewacin Najeriya yanzu babu sunan da ba a kiran mu da shi, saboda irin abubuwan da muke yi a yau. Kin ga wa'annan 'yan comment section ɗin nan da likers ɗin nan, wallahi sai ka bi a sannu a hankali sai su kai ka inda wallahi ba za ka iya fitowa ba. Sai su kai ka inda ba za ka iya fitowa ba. Ku wasu da kuka fito kuka yi ta coco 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 coco, wallahi ku kuke ƙara tunzura mutumin nan. Idan ma ya kai ta kotun kenan, dan ba tabbataccen al'amari, ba mu ji daga gurinsa ba. Idan ma ya kai ta kotun, wani ya ce ka je ka sa a harbe ta, illa iyaka ku haɗa ne ku kasa rabawa. Ku 'yan ziga ne, 'yan ziga ne, ku haɗa ku kasa rabawa. Mutumin da ake ƙoƙarin bashi haƙuri ya mata abuwa, babu wani dalili dan za ka yi bidiyo ka ce ka hallaka ta, an baka haƙuri ka kashe ta, ba a je kotun ba, ba ga inda aka tsaya ba, kuna ƙara wasu abubuwa. Me yasa ake cewa hukuma sai rarrashi? Wa zai faɗa da hukuma? Wallahi idan kai faɗa da hukuma, wallahi kai zaka sha kashi malam. Kar ka zuga kanka. Shi yasa ake ce hukuma sai rarrashi. Wannan mutumin hukuma ne, duk cin kashin da za ka yi masa sai dai idan ya ga dama ya barka. Wallahi idan ya ga dama, wallahi na rantse da Allah ranan ba za ka kwana akan gadonka ba, sai abin da Allah ya yi. To don Allah dan annabi mu gyara, mu gyara. Ku yara masu tasowa matasa, ku yi ƙoƙari ku yi abubuwan da suka dace a page ɗinku. Illa iyaka ki ce to menene ni a gaya ma na ja da wanda ya fi shi, na zagi ordinary president ma me aka yi min, na yi da manya-manyan kusosi ina shi kenan. Abin da kike so a ce kin samu kenan, to kuma kin samu din. A ce kin zagi babba, kin zagi banza, kin shahara wurin rashin kunya, ba abin da za a yi miki. Wallahi ba haka ake rayuwa ba. Sai mun daidaita sahunmu, sai mun gyara. Wa'annan sunayen da ake kiran arewacin Najeriya sun tabbata. Wallahi mu gyara. Ba mu da inda ya wuce arewacin Najeriya. Ka gama can kanka duk inda zaka ci kai a duniya ka dawo inda dai kake nan din dai arewacin Najeriya nan zaka zo kana kafafa da ɗagawa da jin kan mu kalle ka a matsayin ɗan uwanmu, mu kalle ka in wani abun duniya ka samu ma mu zaka zo ka yi wa bagu, ka yi wa kuri, ka yi wani doro. Mu din ne dai dan ba za ka je kudu ba sunan wani wai Audu kaki musulmi arna sun kika. Duk yadda za ku je wani wuri ku zauna ku zazzaga ku ce arewa, duk dai nan din ne dai za ku zo mu muke ji da ku, mu muke kallon ku. So a bi komai a hankali, a tsara tarbiyya, a gyara abubuwa su yi kyau don kowa ya ji daɗi. Wallahi mu rage, mu takaita, mu riƙa girmama mutane, a ba mutum girmansa. Wallahi wannan abubuwan da muke yi, wallahi sai dai su kai mu su baro mu, babu alkhairi a ciki. Mutum ya haife ka, ya girme ka, babu ladan furfura, babu ganin girma da kima da daraja, sai ka ga mutum ya kafe babba ya yi masa zagin tsaman nama. Wannan ba daidai ba ne, babu tarbiyya. Mu dawo dukkan mu gyara arewacin Najeriya, ita ce tamu, ita ce a barka kafafanmu. In aure ne a ce a nan ya lalace, in ban girma ne a ce a nan ya lalace, tumasanci da maula a ce a nan yake, rashin ilimi da jahilci a ce duk nan ne. Haba, za ka ji daɗi? Za ka ji daɗi a ringa kiran gidanka da wa'innan sunayen? To shine arewacin Najeriya. Dole sai mun dawo mun duba mun daidaita sahunmu. Insha Allahu komai zai gyaru, amma fa sai mun yi aiki mu gyara da kyau.
To alhamdulillah, uwar gida kenan aka saurara a yayin da an ji yacca wannan baiwar Allah uwar gida ran gida kenan ta fito ta ja kunnen wannan yarinya Momi a Maryam Gombe 'yar TikTok da ta fito ta zazzage ta ci mutunci da baƙaƙen maganganu, ta saki lafuza a kan Mai Brekete Family Ordinary President Ahmad Isa da shi da Sheikh Professor Isa Ali Ibrahim Pantami. To fatan mu a nan wannan baiwar Allah dai za ta Ɗau darasi tare da ɗaukan nasihar da uwar gida ta mata don a kiyaye gaba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.